Bismillahirrahmanirrahim. Mai saurari, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Mamin Amatullah ta wallafa. Falo suka fita, ta haɗa mishi abinci da pineapple juice ɗin da ta yi mishi. Sosai ya ji daɗin girkin da ta yi, ko da ya kammala hannun shi na ƙasan mararta da wajen ya yi tauri dan ɗan tudu, alamar akwai baby kwance a wajen. Daga haka wasan ya canza salo sosai, ya ruɗe don jin yake tamkar a sararin samaniya yake yawo, don yau ji yayi tamkar yau ya fara kusantar ta. Sosai ta ƙara yi mishi daɗi abinka da mai yaron ciki. Ko da Kabir ya samu gamsuwa, da ƙyar ya haƙura sakamakon kiran sallar magariba da ake. Ita kanta Na'ima ta san ta yi kewar mijinta. Tare suka yi wanka, ya tafi masallaci, ita kuma ta yi sallah a gida tare da sake shiryawa cikin ƙananan kaya da suka yi matuƙar dacewa da zaɓin jikinta. Sosai ta ƙara fitowa, sai bayan isha'i ya shigo gidan. Zama ya yi tare da zare jallabiyar da ke jikin shi, hankalin shi gaba ɗaya yana kan matar shi da ta cancaɗa mishi kwalliya. Janyo ta yi jikin shi tare da raɗa mata wasu kalmomi masu wuyar fassaruwa da ya ƙara dulmiyar da ita a tafkin ƙaunar shi. Cikin farin ciki ta kai wa lips ɗin shi sumbata, da sauri ya tafke bakin ya shiga tsotsa tamkar yaron da ya wuni baya tare da mahaifiyar shi. Tun ba ta mayar mishi da martani har saƙon shi ya fara isa jikinta, don ba ƙaramin ruɗa ta yake da salon romancing ɗin shi ba. Jin yadda jikin shi ke rawa ne ya tabbatar mata da ba ƙaramin kewar ta yi ba. Ɗaukar ta yi tak suka nufi ɗaki. A ranar ba ƙaramar soyayya suka zuba ba. Haka da asuba Kabir bai iya ƙyale Ni'ima ba har sai da ya ji tana kukan mararta na ciwo, sannan rungume ta yi suka ci gaba da bacci. Basu tashi ba sai da gari yayi haske tau sannan suka farka. Da kanshi yayi mata wanka, suka shirya cikin ɗanyar shadda ash color da ta yi mugun dacewa da jikinsu. Da kanshi ya nema musu abin da suka ci. Sai kusan 11 ya fita zai je Dala ya gaida su mama. Bili fa ta matsu ta ganta a gidan Aliyu, don haka ganin kamar bokan ba aiki yake mata ba ne yasa ta koma nan ma ya kuma kwantawa da ita tare da cewa ta jira lokaci, komai zai kammala. Aliyu ne zaune bisa falo, Humaira ta yi matashin kai akan cinyar shi yana tsefe mata kai. Hira suke cikin kwanciyar hankali, idan ka gansu zaka yi tunanin tun farkon auren su dama masoya ne, ba ƙaramin dacewa suka yi ba. Tas ya tsefe mata duk yawan kitson da aka yi mata. A tare suka yi wanka suka shirya zai sauke ta a gidan su Nihila, kasancewar ta tashi ba ta jin daɗi sakamakon zazzaɓi da ta tashi da shi. Cikin doguwar riga 'yar Dubai ta shirya, ganin yadda ta fito da mayafin abayi ne ya ɗan kalle ta. Jin ta ce mu tafi ne ya ce, "Haka za mu fita mai Isha? Haba, kina son kishin ki ya yi min illa ne? Ta ya zan fita da ki a haka? Ki saka hijab ko a fasa." Jin ya ce zai fasa kai ni gidan su Nihila ne, ba yadda zan iya, na koma na ɗauko hijab na saka muka fita. Har harabar gidan ya sauke ni, sallama ya yi min, ni kuma na shige ciki. Falo na tarar da Mamman Nihila cikin nuna farin cikinta, na gaishe da ita, sannan na nufi ɗakin Nihila da momi ta ce tana ciki a kwance na same ta. Ganin da ta yi min ne ya sa ta miƙe daga kwancen da take. Zama na yi kusa da ita tare da kai hannuna ina taɓa goshinta. Jin babu zazzaɓi a jikinta ne ya sa ni ajiyar zuciya, na ce, "Ashe jikin da sauƙi." Duk na ɗaga hankalina ina faman mitar Yaya Aliyu ya kawo ni. Murmushi ta yi ta ce, "Gwara da kika zo, dama akwai maganar da nake son sanar da ke akan Yaya Usman." Nihila ta ce tana kallon reaction ɗin da Humaira za ta nuna. Da murmushi akan fuskata na ce, "Ina jiran ki," dan na ga irin kallon da Nihila ta yi min na ganin ya zan ɗau maganar. Gyara zama ta yi ta ce, "Yayi Usman ne ya kira ni, wai yana so na kuma aure na yake son yi da wuri." Cikin farin ciki na ce, "Da gaske?" Ɗaga min kai ta yi, na ce, "To sai me dan ya ce yana son ki? Ki amince, ni na san za ki yi farin cikin kasancewar Yaya Usman a matsayin mijinki." "A'a Humaira, ina tsoron matar shi, kin san Anti Maimuna ba sauƙi." Tsaki na yi na ce, "Zamanta daban, ke ma zamanki daban, don haka babu ruwanki da ita, kowa da muhallin shi a zuciyar mijin shi." Sosai Humaira ta bata shawarwari. Suna cikin hirar ne kiran Usman ya shigo wayarta. Ɗagawa ta yi, sun jima suna hira kafin ya yi mata sallama. Ganin Maimuna a tsaye a kan shi ne yasa ya saki wani miskilin murmushi ganin irin kallon da take mishi kafin Ta ce, "Wai Usman, da gaske aure za ka yi kenan? Zan ga matar da ta isa ta shigo min gida. Haihuwa ce kuma ba zan yi ba." "Allah ko?" cewar Usman cike da rainin hankali. "To ki shirya tarbar amaryata wacce za ta haihu." Daga haka ya wuce bedroom ɗin shi. Bili da ke durƙushe gaban boka hankalinta a matuƙar tashe, jin boka ya ce babu yadda za a iya raba Humaira da Aliyu saboda akwai rabo mai ƙarfi a tsakaninsu, sai dai idan a yi mata wani sihirin ba saki a tsakanin Humaira da Aliyu. Jin abin da boka ke faɗa, Bili ta ɓata rai, ita da burinta Humaira ta fita ya kasance Aliyu nata ne ita kaɗai ba tare da wata ‘ya mace ta raɓe shi ba. Kuɗin da ke jakarta ta ɗauko da niyyar ajiyewa. Boka tsawa ya daka mata cikin murmushi mai kama da kukan jaki ya ce, "Kin san sha'anin aikinmu, ba a fara ajiye kuɗi sai mun kwanta da mutum." Cike da fargaba Bili take, don ita ba don son da take wa Aliyu ba da tuni ta haƙura, saboda ita kaɗai ta san wahalar da take sha idan boka na mu'amala da ita. Ji take kamar ice yake tura mata cikin gabanta. Babu yadda ta iya, haka ya turmushe ta kamar wani doki. Usman da shigar shi gida kenan ya tare da Maimuna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya da alamar rashin mutunci tun da ɗazu bata gama ba. Ture ka ga tsiya da ke kanta shi ta ƙara gyarawa. Usman da ke shirin wucewa room ɗin shi ta sha gaban shi cike da rashin kunya ta ce, "Daga wajen wace banzar kake?" Ba tare ya bi ta kanta ba ya yi nufin tsallakewa ya bar ta, amma ta kuma shan gaban shi. Usman tsayawa yayi yana kallon ta tamkar ya samu abin kallo. Ganin yadda ta yi mishi tsaye tana zazzaga mishi rashin kunya kamar ta samu ɗanta da ta haifa. Usman da ya ga abin nata ba na ƙarewa ba ne, cikin tsawa ya ce, "Maimuna, matsa ki bani hanya kafin ranki yayi mugun ɓaci, ki kauce na wuce." Kin matsawa ta yi, sai ma ci gaba da kallon banza da take yi mishi kafin ta ja tsaki ta ci gaba da gaya mishi maganganun son ranta. Hakan ba ƙaramin ƙara tunzura zuciyar Usman ta yi ba, tabbas zai nuna mata ainihin kalan shi. Cikin matuƙar fushi Usman ya ce, "Wallahi billahi lazi idan baki kauce ba jikinki sai ya mugun gaya miki." Tuna irin dukan da ta ci lokacin da ta zubar da ciki ne ya sa ta kauce ta bashi hanya. Babu shiri dan har yanzu bata manta da wuyar da ta sha ba. Usman ɗakin shi ya wuce cike da jin takaici. Maimuna, tabbas idan ka rasa mace ta gari a cikin rayuwarka, ta yi rashin wani ɓangare daga cikinta. Gaba ɗaya Maimuna ta raina shi. Saurin kawar da damuwar shi yayi, tunawa da yayi daga wajen abar ƙaunar shi yake. Wanka ya shiga, bayan ya fito yayi shirin kwanciya ba tare da ya sake bi ta kan Maimuna ba. Duk da yana buƙatar kasancewa da mace, amma ya ɗaukar wa kanshi alƙawarin ba zai neme ta ba idan har ba ita ce ta neme shi a shimfiɗa ba. Nila ya kira, sun jima suna waya kafin su yi sallama kowa ya kwanta. Yau Usman da wuri ya shirya saboda yana so ya je wajen Baba Malam akan maganar shi da Nihila. Ko da ya fita falo bai ganta ba, dama ya san ba lallai Maimuna ta tashi daga baccin asarar da ta saba. Kuɗin da ya saba bata shi ya ajiye mata akan dining saboda ya san dole za ta gansu, daga haka ya fita. A bakin gate suka haɗu da Aliyu yana shirin shiga da motar shi, tare suka ƙarasa. Parking space Usman ne ya fito tare da jiran Aliyu ya ƙaraso, gaisawa suka yi sannan suka nufi cikin gidan. Shi Aliyu ɓangaren mama ya fara nufa, dama ya riga da ya saba in dai ya zo gidan baya fara zuwa ko ina sai ya fara gaida mama kafin ya shiga ɓangaren iyayen shi. A falo ya tare da ita tana haɗa breakfast. Zama yayi suka gaisa, tana shirin haɗa mishi abin karyawa. Cikin wasa ya ce, "Mama, ‘yarki ta haɗa min break sai da na yi na fito." "A'a Aliyu, kace ‘yar gidan Adda ta haɗa maka, amma ba ‘yata bace, na riga na bar wa Adda, ni ba zan iya da rigima ba." Atu dariya yayi yana tuna drama da suka yi da Humaira kafin ya fito. Cikin dariya ya ce, "Ai mama Humaira ban san ranar da za ta girma ba, kullum ƙara zama rigimammiya take tamkar wata jaririya. Yanzu ta gama kukan sai ta biyo ni da wannan safiyar, saboda Allah idan ba dama ta sanya wa kanta rigima ba." Mama ta yi murmushi ta ce, "Ka san halinta, idan ta so abu ba dai rigima ba." Miƙewa yayi zai fita, mama ta ce, "Aliyu, yau za a kawo lefen ƙanwar ku fa, na manta ban sanar da ku ba." Aliyu ne ya ce, "Dama Abba ya gaya min za a kawo, amma ai maza ne za su kawo, sannan su Abba ne za su karɓa. Da daddare idan Allah ya kai mu zan kawo muku sarkin rigima ta ga lefen, dan tunda ta niyyar zuwa gida yau idan ban kawo ta ba rigimar ba.
Ƙarewa za ta yi ba. Mama ta ce, Aliyu, dama kai ke tsayawa yarinyar nan, shi yasa take ƙara shagwaɓewa, ai da ta samu ciki kamar sauran 'yan uwanta duk ba za ta dinga tsula tsiyarta ba. Aliyu cike da jin kunya ya ce, Mama, ai har yanzu Humaira yarinya ce, ni dai na wuce, sai da daddaren. Fat ɗin Adda Aliyu ya nufa, cikin sa'a ya tarar da Abba, dama yana son magana da shi dangane da wani shagon Abba da yake kasuwar Kwari, kasancewar ya je ya ga kaya duk sun yi ƙasa, sannan yaron da ke juya shagon sam ba shi da amana, duba da irin faɗuwar da aka yi lokacin da suka zauna zaman lissafi. Abin da ya babu daɗin ji, don babu uwar babu riba, don haka ba tare da ya yi shawara da kowa Aliyu ya sallame shi, yanzu yake son sanar da Abba. Ganin kamar magana suke da Usman ne ya ƙarasa kusa da Adda suka gaisa, ganin tana break ne ba tare da ta ce ko ta haɗa mishi ba. Cikin wasa Aliyu ya ce, yanzu Adda ta a ce ‘yarki ce, da tuni kin tambaye ta me za ta ci, amma da yake ni ne ko tambaya ta biki ba. Kallon shi Adda ta yi ta ce, sanin ‘yar tawa ta baka abinci ne yasa ban ce ka zo ka ci ba, don na san ba za ta gaza baka abinci kafin ka fito ba. Abba da Usman kam dariya suke jin yadda Adda da Aliyu suke ta drama. Duk rashin son Adda da take da ɗan fara haka sai da Aliyu ya mayar da ita tamkar kakar shi. Idan kika ji yana tsokanar ta tamkar da inna yake wasa. Babu ruwan shi da wai shi ɗan fari ne, dan a ganin shi kamar an daina wannan alkunyar da ta ɗan fari, shi yasa yake shiga jikin Adda duk da a hannun mama ya taso cikin kulawa da ƙauna, haka bai hana shi shiga jikin mahaifiyar shi ba. Abba ne ya ce, Aliyu, ɗan uwanka ne ya zo da batun yana buƙatar ƙara aure, ni kuma a gani na duka yaushe aka yi auren da yake batun ƙarawa da wuri haka? Cikin nutsuwa ya ce, Abba, ni a gani na shi ƙarin aure babu ruwan shi da lokacin da mutum ya yi aure, tunda yana da halin da zai iya ƙara mata biyu to kawai a bar shi ya yi auren, tunda shi ya yi ra'ayin auren. Bayan haka ga yadda matar tashi ta farko take, tunda ta ce ita ba haihuwa ta shirya ba, kaga babu dalilin ya zauna ba tare da ya kawo wadda za ta haihu ba. Ina ganin a bar shi ya yi auren shi, wataƙila ya samu zuri'a da wadda zai auro. Sosai maganganun Aliyu suka yi tasiri a zuciyar Abba, don haka ya ce insha Allahu za su je tambaya, idan an ba su yarinyar sai a haɗa da na Amira, tunda ba da yawa za a sa ba. Daga haka Abba ya ce zai yi magana da sauran 'yan uwan shi ya ji wacce shawara suka yanke sai ya sanar da su. Sallama suka yi wa Abba, kowa ya wuce wajen aiki, da yake Inna da Malam Bilal ne ya yi sammakon kai su garin Yako za su gaisuwa. Bili da Boka ya gama waziga ta, durƙushe take tana jin bayanan da yake mata akan maganin da ya bata, wanda ya ce ta je ta samu sabon kabari ta ƙwaƙulo gawar ta sanya layar a bakin gawar yadda gawar ba za ta sake magana ba. Haka idan Aliyu ya ce zai aure ta babu wanda zai musu, sannan Humaira za ta bar gida a manta da maganarta kamar yadda ake mantawa da wanda ya mutu. Ganin yadda Humaira ke shagwaɓe wa Aliyu sai kwanciya take a jikin shi tamkar mara lafiya, abin ya bani dariya, tamkar ba ita ta ce da shi dole sai ya kai ta gida ta ga lefen Amira, amma fitowa parking space ma da ƙyar take takawa wai ta gaji. Ni kam a raina na ce to Humaira ina ga an yi ciki kuma abin ba a cewa komai. Aliyu ganin tana ɓata musu lokaci ɗaga ta yi gaba ɗaya ya rungume ta a cikin nishaɗi ya ce, yarinya, ba dai sha'awar tafiyar masu ciki kike ba, ai tamkar yau ne zaki ga Allah ya ba mu namu rabon, sai ki taka da ƙyar. Cike da nishaɗi suka ƙarasa parking space, ko da suka tafi hanya sai da ya tsaya nan supermarket ya yi musu siyayya kafin su ƙarasa gida. A can ta tarar da su Sadiya da Ni'ima. Karima kuwa dama tana zuwa da ɗan waken mama ta fara karo, da alamar tana da girman ciki don sosai cikin ta ya fito, ya shiga wata na 6. Adda da ke zaune bisa kujera suna buɗe kayan lefen da yake har lokacin mutane ba su ɗauke ƙafa ba. Humaira da fara'arta ta ƙarasa tare da zama a ƙasan kafet. Ta ɗora kanta akan Adda bayan ta gaida ta cikin fara'a. Adda ta ce, Humaira sarkin rigima, an yi hankali. Mama da ke gefe tana haɗa wa Abba abinci ta ce, wannan yarinyar taki za dai ta yi hankali nan gaba amma da sauranta. Dubi yadda take maƙalewa a jikin mutane tamkar mage. Allah ya shirye ki wallahi Humaira ɗaga mata cinya. Uwar 'yan son jiki. Cike da shagwaɓa Humaira ta ce, Adda, wai har yanzu ba za ku je gida?
Gidana ba, sau ɗaya kawai kika taɓa zuwa. Ni dai gaskiya ki dinga zuwa, tunda ita mama dama ba zuwa za ta yi ba, amma ai tana zuwa gidan su Anti Karima, amma ni da nake auta a gidan nan ba a fiye zuwa gidana ba, ai babu komai. Mama lijijinta a kallonta kawai take, tana mamakin Humaira. Idan ta fiye zuwa gidan yaranta ai sai a yi maka wani fassara idan ba da dalili ba. Cikin dariya mama ta ce, auta, amma dai ina kiranki a waya ko? To su ma dalilin zuwa na gidan Karima dan ba ta jin daɗi ne. Zama ta yi tana buɗe kayan Amira, suna gani akwati 15 ne, pink da green. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi ba. Momi ce ta shigo babu sallama, cike da gadara take takowa cikin falon. Cikin nuna ƙyashi da baƙin ciki ta zauna tana buɗe kaya. Babu wani alkhairi a tattare da ita. Tunda aka yi wannan abin na Maimuna babu abin da ya ƙara haɗa ta da su. Adda sai yau da Abi ya ce ta je ta ga kayan lefe. Da farko ƙin zuwa ta yi, ganin Abi ɗin ba irin na da ba ne da asiri ya gama nakasta shi, sai abin da ta ce babu shiri ta fito fat ɗin mama. Ganin lefen shine ko sallama bata samu damar yi ba. Adda kam ko kallon inda take bata yi ba, don a tunaninta ita ɗin dai ita ce ƙaramar su tun da gaba take da ita, don ko a haihuwar kaji Adda za ta iya haifar Fa'iza, don haka ita ma Adda banza ta yi mata. Ita kan mama dama ta shiga rum ɗin Abba za ta kai mishi abinci. Cike da gadara ta ƙarasa zama kusa da Adda, cikin izgili ta ce, ashe lefen uwar mata aka kawo da aka tsufa a gida babu mijin aure. Waye sani ma ko sai da aka haɗa da na kan dutse. Mamaki fitowa daga korido ɗin ɗakin Abba ce ta ƙarasa cikin falon tare da kallon inda mami take zaune ta ce, da yake kowa idan yana aikata ba daidai ba kallon haka yake yi wa mutane. Ubangiji ya raba mu da shirka, Allah ka tsare dukkan musulmi daga faɗawa halakar shirka, amin. Adda da ke shirin miƙewa za ta je fat ɗinta sakamakon kiran da Abba babba ya yi mata, cike da murmushin cusa haushi ta ce, Fa'iza, a tunaninki yadda kike bin malamai haka kowa yake yawon asara? Kada ki ɗauka duk tsiyar da kike yi cikin gidan nan ba mu sani ba. Wallahi kar nake kallon ki, lefe dai an riga da an kawo, kin haɗa da malam, amma abu ya faskara. Ya kamata idan an girma a san an girma, a dinga tunawa da mutuwa. Auren Amira da Hussein babu fashi, haka Allah ya nufa. Ke da kike da burin yarki ta auri mijin ke ce raini, sai gashi Amiran da kike wa gorin ta ki auruwa, ƙannenta sun yi aure sun bar ta, yau Allah ya kawo lokaci. Dama irin wannan ranar nake jira. Ki duba abin arziki yarinya da ta samu, miji ɗan manya wa'inda iyayen shi suka tarbiyyantar da shi, ga kyau ga ilimi, don mu kuɗi ba sa gaban mu a aure, burin mu mu kai yarinya gidan mutunci. Momi kam tsaki ta buga tare da cewa a yi dai mu gani. Daga haka ta fice, ita ma Adda fita ta yi daga fat ɗin mama, zuciyarta fal da farin ciki, ko banza ta rama wa mama cin kashin da momi ke yi mata. Humaira kan fat ɗin Inna ta nufa, kasancewar ta kwana biyu bata zo gida ba. Inna da ke zaune tana cin tuwo miyar kuka, don ita Inna in dai bata ci tuwo ba to bata ci abinci ba. Humaira da ke ƙarasawa kusa da Inna ta ce, Hajiya Inna, yi lomar a hankali, ni ba ci zan yi ba. Atu, nan da kike gani na sai da na cika ciki na da kayan daɗi kafin na fito. Ƙarasawa ta yi kusa da Inna ta zauna sannan ta gaishe ta. Inna ta amsa fuskar ta falfarin ciki ganin yadda Humaira ta kwantar da hankalinta. Inna da ta kammala cin abincin cikin nutsuwa ta mai da hankalinta kan Humaira ta ce, ke kuwa 'yar albarka har yanzu baki da komai? Kada fa shashanci da ƙuruciya su sanya ke da mijin naki ku je ku yi tsarin nan na hana haihuwa da ake. Ki kula fa sosai don ba na son shashanci irin na wancan shashashar da ta yi fatali da kyautar da Allah ya bata. Cikin tura baki na ce, haba Inna, ni ina ruwana da wani tsarin iyali, Allah ne bai kawo min nawa rabon ba. Yauwa Humaira, don Allah ki zauna lafiya da mijinki, ki yi mishi biyayya daidai iyawarki, ki kula da kanki da mijinki, ki san me ƙaunarki, ki ƙara dagewa wajen kula da mijinki. Allah ya yi miki albarka. Amin Inna. Sallamar Baba Malam ce ta katse hira da muke. Zama yayi cikin murmushi ya ce, a'a, kaga amaryar gadanga, yau kuma ziyarar dare aka kawo mana. Cike da farin ciki ganin Baba Malam ya samu lafiya. Daga haka hira muka ci gaba da yi kafin na ajiye musu ledar hannuna ganin dare yayi. Fat ɗin mama na koma, da yake su Anti Sadiya tun yamma suka zo, duk sun shiga Fat ɗin inna. Zama na yi kusa da Anti Karima da ke cin tufa, na sa hannu na ɗauka ina ci. Cikin tsokana Anti Sadiya ta ce, "Auta, ko ke ma kin harbu ne?" Cike da shagwaɓa na ce, "Haba Anti Sadiya, ni fa ƙarama ce, kin ganni fa 'yar mitsitsiya. Allah ya sani ni tsoron ciki nake, bare a zo ga haihuwa. Ku dai Allah ya raba lafiya." Da amin suka amsa. Anti Na'ima kam tuni jarababban mijinta ya ɗauke ta sun tafi gida tun ɗazu. Anti Amira ce ta shigo ta ce, "Umar da ki je in ji mijinki ku tafi gida." Kin tashi na yi, don har ga Allah ba yanzu na yi niyyar mu tafi ba, don na san me zai biyo baya. Don haka ba na son mu tafi yanzu. Ganin na ƙi tashi ne yasa Anti Sadiya yi min magana, amma ban motsa ba. Jin shirin da yayi Aliyu yayi ne yasa ya shigo falon da kanshi, bai mun magana ba. Jin nai kawai ya ɗaga ni ya rungume. Cilla ƙafa na fara yi, ganin ba zai sauke ni ba na ci, "Dan Allah yayi Aliyu ka sauke ni, ban yi sallama da mama ba." Da ƙyar ya sauke ni. Fat ɗin Adda na nufa, na yi musu sai da safe kafin na fita mu tafi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku littafin mai suna Nagartaccen Miji.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.